Hello, hello. Well, listeners, this is part of the introduction of the topic we are going to study today. Wannan kaɗan daga cikin gabatarwar darasin da za mu yi yau kenan. Za mu yi karatu akan yadda mutum zai ce ina jin tsoro. Our topic for today is about saying I am afraid of something. In English language, there are so many different ways we can use to express fear. A yaren Turanci akwai hanyoyi, akwai kalmomi da dama waɗanda za mu yi amfani da su domin mu nuna cewa muna jin tsoro. The first word is fear, F-E-A-R, fear, tsoro. The second word is scare, S-C-A-R-E, scare, tsoro. The next word is frightened, F-R-I-G-H-T-E-N, frightened. And the next word is afraid, A-F-R-A-I-D, afraid. Waɗannan su ne kalmomin da za mu yi amfani da su domin mu tattauna yadda mutum zai ce ina jin tsoro. Let's get started, listeners. Example sentence number one, misali na farko, I fear dogs, ina jin tsoron karnuka. I am afraid of dogs, ina jin tsoron karnuka. I am scared of dogs, ina jin tsoron karnuka. I am frightened of dogs, ina jin tsoron karnuka. Waɗannan su ne jimloli guda huɗu da kalmar fear, scare, frightened da kuma afraid. Sai dai kafin na ƙarasa video ɗin nan, before I finish this video, I'd like to call your attention to the expression I'm afraid. Zan jawo hankalinku masu sauraro game da expression na I'm afraid. We use the expression I'm afraid to express politeness. Mutum zai iya amfani da wannan expression da ake cewa I'm afraid domin ya nuna girmamawa ko mutunta wanda yake magana da shi ko da ita. Misali, wata ce ta ce, "Ba ni aron wayarka, please borrow me your phone." Ba ni aron wayarka. Kai kuma kana jin nauyinta ko kina jin nauyinta, ba za ki bayar ba ko ba za ka bayar ba. Sai ka ce, "I'm afraid I can't give you." Wannan ba yana nufin cewa ina jin tsoro ba zan baki ba. Abin da yake nufi shine afuwan, ba zan baki ba. Well, listeners, that's all for today. Good luck in your English studies.
Thanks for watching and listening. Please subscribe. Love ya.